Kamar yadda ka gani, ni ma na ga wannan jita-jita a social media, kuma na bi diddigi domin tabbatar da ainihin me ya faru, wanda ma'aikatar ƙananan hukumomi da kuma ƙaramar hukumar Sumaila sun tabbatar min da cewa ba su da wannan al'amari a cikin kasafin kuɗinsu, kuma baya cikin abubuwan da ƙaramar hukuma ta taɓa rubutowa a bata, kuma baya cikin abin da ƙaramar hukuma ta taɓa karɓa a hannun gwamnati domin ta yi. Hasali ma, shi gini ko gyaran makaranta ta sakandare alhakin gwamnatin jiha ne, ba alhakin ƙaramar hukuma ba. Mafi akasari ƙananan hukumomi suna samun approval ne domin su yi gyara ko kuma su gina sababbin makarantun firamare, amma ba sakandare ba. Sai dai inda wata buƙata da sakandare take da ita wadda ta zama wajibi da ƙaramar hukuma take ganin cewa za ta iya taimakawa watakila a kuɗaɗenta na shiga, amma dai mafi akasari ayyuka ne da suka shafi jiha. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ita kanta ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ba ta taɓa gabatar da wani aiki da ya shafi wannan makaranta ba. Watakila constituency project ne wanda ɗan majalisa yake yi, watakila ya kawo wannan ƙuduri a matsayin abin da za a sa a cikin kasafin kuɗi ko aka sa shi a cikin kasafin kuɗi, amma baya cikin ainihin aikin majalisa, aikin da ita ma'aikatar ilimi ta buƙaci ta gabatar ko kuma ta gabatar a wannan karan. Saboda haka irin wannan jita-jita yawanci mutane ne suke yin aiki na bincike ba tare da sun samu cikakkiyar nutsuwa da fahimtar yaya aikin gwamnati yake tafiya ba. Babu yadda za a yi ka zo ka yi ƙazafin cewa wai an kashe kuɗi naira miliyan kaza akan gina makaranta kuma babu wannan makarantar. Na tura an je wannan community din. Na farko dai, wannan aiki baya cikin abin da gwamnatin jihar Kano ta gabatar ko kuma ta fidda kuɗi don gabatar da su a wannan yanki. Amma ta yiwu akwai ƙudurin yin wannan aiki a cikin ko kasafin kuɗi wanda ba a yi ba, ko kuma a cikin buƙatu ko muradin da shi ɗan majalisa mai wakiltar wannan yanki ya taɓa gabatarwa ko a majalisa ko ga gwamnati cewa a taimaka musu. So idan har ana maganar harkar kasafin kuɗi, shi kasafin kuɗi doka ne. Za ka iya yin kasafin kuɗi akan abu, amma ba lallai sai ka yi shi ba. Amma duk abin da kuma za ka yi aiwatar na aiki, sai ka tabbatar yana cikin kasafin kuɗi. Ya kamata mutane da kuma masu aiki irin wannan na sa kai su ringa fahimtar yadda tsarin dokar kasafin kuɗi take, maimakon a zo a ana fitar da bayanai na babu kai ba gindi barkatai wanda za su zo su tayar da wata hayaniya ko kuma wani zargi wanda ba shi da tushe ballantana makama. Saboda haka wannan aiki, abin da nake son tabbatar da shi shine babu wani guri inda gwamnatin jihar Kano ta fitar da kuɗi domin gina makarantar sakandare a garin Masu na yankin ƙaramar hukumar Sumaila. Babu wannan maganar, kamar yadda ake cewa an fidda kuɗin ba a yi makarantar ba kuma wani abu ya faru. To babu inda gwamnati ta fidda kuɗi domin yin wannan makaranta, babu.